Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jirgin yaƙin Isra'ila da makamai masu linzami sun fada wani gini mai hawa takwas a birnin Beirut na Lebanon. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙarin naɗe-naɗen gwamnatin sa ciki har da sakataren kuɗi. A Najeriya, wani sabon bincike da aka gudanar ya gano yawancin iyalai ba sa samun abinci mai gina jiki.
Saboda koyaushe in ka je, duk abin da ka je sai na abinci ya ƙara tsada. In gidan mutum ana cin kwano ɗaya na shinkafa, yanzu sai ka cimma rabin kwano ake ci. Da yawa akwai waɗanda ma sun koma Nijar da zama, saboda can ya fi sauƙi.
A ƙoƙarin rage yaran da ke gararan ba a kan tituna, hukumar kula da almajirai ta maida yara 22,000 makaranta a Abuja.
Wayannan yaran da ba sa zuwa makaranta, ai hatsari ne a ƙyale su, ba karatun Arabi, ba karatun boko, suna ta gararan ba, sace-sacen mutane, abubuwan da suka mai da ƙasar nan ba ta cikin zaman lafiya. Irin wannan abin ne na halin ko in kula.
Ta ma bari mu fara da labaran duniya. Kafar yada labaran Labanin ta ce makamai masu linzami da jirgin yaƙin Isra'ila sun fada wani ginin farar hula mai hawa takwas a tsakiyar birnin Beirut na Labanin. An ji mummunar karar fashewar a daukacin birnin da safiyar yau Asabar. Muhammad Zain na ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida yadda lamarin ya faru.
Fell into this building and it broke it completely.
Ya ce abin ya faɗa kan wannan ginin sai ya rushe baki ɗaya. Wannan shine abin da muke gani a kowace rana. Tun da fari jami'ai a Labanin ɗin sun ce sama da mutane 60 ne suka mutu, wasu kuma sun jikkata a harin da Isra'ila ta kai a wajen birnin Beirut a jiya Juma'a. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da naɗin manyan mukaman gwamnatinsa, ciki har da 'yar majalisar Republican Lori Chavez Retainer, wadda aka naɗa sakatariyar kwadago, sai kuma tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Amurka Dave Weldon da aka naɗa shi shugaban hukumar lafiya matakin farko, sai kuma Dr. Mati Makari a matsayin kwamishinan hukumar kula da ingancin abinci da magunguna. Trump ya zaɓi tsohon ɗan ƙwallon Amurka Scott Turner a matsayin sakataren gidaje da birane da kuma karkara. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce yana sa ran nan ba da jimawa ba dubban sojin Koriya ta Arewa za su yi maci iyakar Rasha da yankin Kursk domin shiga Ukraine. Da yake jawabi a ziyarar da ya kai Fiji, Mr. Austin ɗin ya ce suna samun sahihan bayanai kan yadda ake baiwa sojin horo na musamman.
There are some 10,000 or so North Korean soldiers in the Kursk region.
Ya ce akwai akalla sojojin Koriya ta Arewa 10,000 da aka tura yankin Kursk, ana ba su horo kuma matsayin musaya tsakanin ƙasashen biyu na man fetur da makamai masu linzami. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Japan ta wallafa sakamakon binciken da ta gudanar bayan tambayar mutane dalilin da ya sa ba su yi aure ba ko kuma ƙarfafa musu gwiwar fara tara iyali. Kashi 2 cikin 18,000 da ba su yi aure ba sun ce ba su da hanyar da za su bi domin samun abokan zama. Wannan adadin kuma sun ce ba su da ƙwarin gwiwar tunkarar wani ko wata da sunan aure. An dai samu raguwar haihuwa a Japan, lamarin da ke shafar yawan al'ummarta. Sai dai kuma jami'ai sun ce mutane ba su da masaniya kan cibiyoyin haɗa aure da aka buɗe a matakan jiha da ƙananan hukumomi domin taimakawa masu aniyar yin auren. An saki jagoran 'yan adawa a Tanzania Freeman Mbowe daga gidan kaso kwanaki kaɗan gabanin zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a ƙasar. A ranar Juma'a ne dai 'yan sanda suka yi awon gaba da shi bayan sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga a yankin Mbozi da ke kudu maso gabashin Tanzania. Wani jami'i a jam'iyyar Chadema ya wallafa a shafinsa na X cewa an janyo su ta ƙarfin tuwo daga motocinsu inda manyan jami'an jam'iyyar su suke ciki, sannan kuma 'yan sanda suka ta su. Jam'iyyar adawar ta yi korafin an kama yawancin 'ya'yanta, musamman ma dai waɗanda suka tsaya takarar zaɓen ƙananan hukumomin wanda za a gudanar a ranar Laraba mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Donald Trump ya gabatar da hamshakin ɗan kasuwa Scott Bessent domin naɗa shi sakataren kuɗin Amurka. A baya dai ya taɓa zama mai baiwa zababben shugaban shawara a harkokin kuɗi, kuma ya yi fice wajen goyon bayan shirin Mr. Trump na rage haraji da kuma amfani da tsarin biyan haraji wajen tattauna harkokin kasuwanci. Ga fassarar rahoton Peter Bowes.
Wannan dai babban mukami ne kuma mai ƙarfin faɗa a ji wajen tafiyar da harkokin gwamnatin Amurka. Scott Bessent zai jagoranci aikin fitarwa da aiwatar da tsare-tsaren tattalin arziki a ƙasar da ke fama da hauhawar farashin kayayyaki. Da yake sanar da naɗin, zababben shugaban ƙasar ya ce Mr. Bessent ya shahara sosai a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi masu zuba jari a duniya, kuma zai taimaka wajen sanya tattalin arzikin Amurka a kan turba ta gari. Donald Trump ya kuma ce hamshakin mai kuɗin zai bayar da gudunmuwa wajen fitar da tsare-tsare da za su bunƙasa ɓangaren kasuwancin Amurka da kuma magance matsalar rashin daidaito a fannin. Dama dai ya kasance a cikin masu goyon bayan tsarin da Mr. Trump ya bullo da shi a wa'adin mulkinsa na farko na rage yawan haraji, yana kuma goyon bayan ƙaƙaba haraji mai yawa akan kayan da aka shigar da su Amurka. Ɗaya daga cikin tsare-tsaren Donald Trump da suka janyo cece-kuce sosai.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Peter Bowes. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce wani bincike da ta gudanar ya gano cewa rashin wadata ya sa kashi 2 cikin 3 na gidaje a Najeriya ba sa samun abinci mai gina jiki. Sabon rahoton da aka gudanar da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya yana zuwa ne daidai lokacin da al'umma da dama a shiyar arewa maso yamma ke fama da matsalar tsaro da ke hana manoma zuwa gonakinsu saboda tsoron 'yan fashin daji. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan bincike da hukumar ƙididdigar ta Najeriya ta fitar ya nuna yadda dubban magidanta a ƙasar ke cikin halin ha'ula'i na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki bisa dalilan tsada da taɓarɓarewar darajar kuɗin ƙasar wato naira da kuma matsalar tsaro. Magidanta a wasu jihohin arewa maso yamma da suka haɗa da Kano da Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina na fuskantar wannan yanayi. Malam Aminu Aliyu Barkeji magidanci ne kuma ya bayyana min cewa shi kansa shaida ne jama'a na cikin matsalar ƙarancin abinci da ma kuɗin saya.
Abubuwan da na kawo tsadar rayuwa duka bai fi yanayi da ake ciki ba, musamman kaga tsadar mai ɗin nan. Kowa na ta kuka da tsadar mai, yana cikin abin da ka kawo tsadar kayan abinci da sauransu, ga faduwar darajar naira. Duk magidanci kusan sai a ce a samu ci baya sosai ga abin da ya shafi ɓangaren abinci, saboda koyo shi in ka je duk abin da ka je sai na abinci ya ƙara tsada. In gidan mutum ana cin kwano ɗaya na shinkafa, yanzu sai ka cimma rabin kwano ake ci. Da yawa akwai waɗanda ma sun koma Nijar da zama, saboda can ya fi sauƙi wurin sayan abubuwa. Sai fa jikka ɗaya a matsayin 200 take su can gare su, mu a matsayin ₦2,700 haka za ka saita.
Binciken da hukumar ta gudanar ya mai da hankali ne akan karuwar talauci a tsakanin gidajen ƙasar da irin tasirin da hakan ke yi wajen raguwar sayan abubuwan da 'yan ƙasar kan yi sakamakon tashin farashin su. Wannan matsalar rashin wadataccen abinci mai sinadaran gina jiki ta fi shafar mata da yara ƙanana waɗanda su ne ke buƙatar sinadarai a nonon uwa domin shayarwa. Ga ma abin da wata uwa ke cewa.
In har ka yi abinci yanzu mutum ya ci, yara ba da za a yi mu uwaye mu buɗe baki mu ce ma yaro ya ƙoshi, don mun san da bai ƙoshi ba. Gaskiya wallahi gaskiya yanzu al'amura da baya zuwa yanzu abubuwa sun canja sosai 100% gaskiya ba irin da ba.
Rahoton binciken da hukumar ta NBS ta fitar na zuwa ne ɗan lokaci bayan da gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwa da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya suka bayyana cewa akwai 'yan ƙasar kusan miliyan 33 da ke shirin faɗawa matsalar yunwa nan da shekarar baɗi ta 2025. Rasa nasaba da karuwar talauci da karyewar darajar naira da kuma matsalar tsaro ba, domin ko a kwanan nan ma a jihohin arewa maso yamma 'yan bindiga na ci gaba da kona gonakin jama'a baya ga hana noma da suka shafe shekaru suna yi. Sannan a bara gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur wanda ake amfani da shi wajen sufurin kayan abinci zuwa kasuwanni da kuma sakawa injina domin ban ruwan rani da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To ma'aikatar tsaro a Najeriya ta ce ta soma fitar da wani tsari domin ganin an inganta tsaro a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Ministan tsaron ƙasar Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya gudanar da ziyarar aiki zuwa yankin inda ya tattauna da masu ruwa da tsaki na kabilar Ibo. Jim kaɗan bayan kammala taron, ministan ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Na farko dai na je in ga sojojinmu domin musu godiya da ƙoƙarin da ake domin matsalolin da suke faruwa a can sun yi sauƙi. Ko zaman dirshan na ran Litinin za ka ga cewa yanzu bai fi local government huɗu ko biyar ba ake wannan zama, sauran wurin duk an daina kuma ana ci gaba da aiki na ran Litinin nan. Kuma fitintunin da suke nan wuraren an samu shawo kansu da yawa. To na je in ga sojojin musu godiya in ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su kawo ƙarshen abin, sannan kuma in tattauna da su shugabannin wannan yanki. Akwai wakilan gwamnonin duka biyar sun zo, sannan akwai manyan sarakunansu, akwai kuma dattijai da samari da 'yan ƙungiyoyi na duka ɓangaren.
To wane saƙo kuka je ma waɗannan mutane na yankin kudu maso gabashin Najeriya da shi?
Saƙon da na je musu da shi shine wannan abun ya yi yawa kuma yana kashe tattalin arzikin yankinsu kuma yana jawo matsaloli da yawa. Saboda haka muna ba da shawara a duba a haɗu gaba ɗaya da gwamnati da sarakuna da samarin gari da kuma wato civil society organization a dunƙule wuri ɗaya, society gaba ɗaya, a ga yadda za a yi faɗa da rashin tsaro da yake wurin.
To su ya suka karɓi wannan bayanai naku?
A'a, sun karɓa da kyau kuma sun ba mu shawarwari muhimmai na yadda aikin zai tafi tare, kuma sun yarda in za a haɗu gaba ɗaya da gwamnatin tarayya da ta jiha da sarakuna da samarirrika na gari a yi aiki tare, to za a kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa a wurin.
Sautari shugabannin al'umma a wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya sukan ji shakkar sa baki ko bayar da gudunmawa ta fuskar matsalar tsaron nan da ke damun su, ko kun kawar masu da duk wata fargaba?
Eh, gaskiya ne, mun gaya musu saboda akwai a yankin mutanen da suka zo suka yi bayani na yanda ake propaganda ana hurewa mutane kunne a kan su ƙi gwamnati kuma su ƙi gwamnatin tarayya. Sun yi bayani da yawa na yanda za a gyara wannan propaganda saboda ba gaskiya ba ce. Akwai wanda ya fito ma ya ce ga bidiyoyi da ake ɗorawa kwanan nan, abubuwan da suka faru shekara 4, shekara 5 da suka wuce, sai a ɗora don a tsorata mutane kar su zo gida Kirsimeti. Kuma wurinsu yanzu ya samu tsaro kuma suna da buƙatar 'yan uwansu su zo wannan Kirsimeti, amma saboda tsirarin da suke tunzura mutane su suke ɗora wa'annan suna ta propaganda. So sun gane wannan propaganda kuma an tsara yadda za a yi maganin propagandar, kuma sun tabbatar cewa shugaban ƙasa yana da niyya mai kyau ta kawo ƙarshen tashin hankalin da yake faruwa wajensu da kuma gwargwadon yi musu aiki a ɓangarensu.
To ku ya gamsuwar ku take game da wannan tattaunawa taku da su shugabannin al'umma na yankin kudu maso gabashin Najeriya?
Gaskiya an yi maganganu na gaskiya masu zurfi, an ɗau lokaci ana tattaunawa kuma an fahimci juna, kuma na tabbatar da cewa da gaske kowa yake kuma kowa abin ya ishe shi, saboda yawancinsu manya-manyan 'yan kasuwa ne, kuma wannan abubuwan da suke faruwa suna hana su kasuwansu da ci gaban yankinsu.
Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wani dattijo a arewacin ƙasar ya nuna damuwa kan yadda mahukunta a ƙasar ke ƙoƙarin hana al'umma faɗin albarkacin bakin su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna a lokacin mulkin soja, Kanar Dangiwa Umar Mai Murabus, ya ce irin abin da ya faru da wata matashiya a jihar Sokoto wacce aka kama bayan fitar da wani bidiyo na sukar gwamnati abu ne da ya saba wa ka'ida. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Kanar Dangiwa Umar din yayi barazanar kai gwamnan Sokoto zuwa kotun hukunta manyan laifuka ta ICC idan har wani abu ya samu wannan matashiya.
Kowa dai ya san irin bala'in da jama'a suke ciki yau na rashin tsaro da fatara, ba dai kamar nan arewa ta yamma. To abin da na lura da shi shine cewa kamar mutane ba su damu da abin da ke faruwa ba. Ina wannan maganar cewa shugabanni, akwai wata yarinya da na ga ta fito tana nuna cewa gaskiya Sakkwato mutane na cikin irin wannan bala'i na rashin tsaro. Allah ya taimaka aka samu irin wannan yarinyar da za ta fito ta yi magana ta nuna cewa ga abubuwan da ke damuwar jama'a, sai ka ji an ce wai yarinyar nan ana nan gwamnati Sokoto tana sa ana kama ta, ana dukanta, ana kiran mutane su ne mata ƙazafin cewa wai ita take haddasa fitina a cikin ƙasar Sokoto. To Sokoto mutane sun gane cewa waɗanda ke haddasa fitina ai su Bello Turji ne.
Su Dogo Gide, wannan bandits ɗinnan dai da masu kidnapping.
To kamar kai yanzu me kake so ka ga an yi ma ita wannan matashiya?
Abin da nake so, yana kira ga gwamnati Sokoto cewa ta rabu da wannan yarinya. Daular Usmaniya da ake cewa an shimfiɗa su a kan irin wannan gwagwarmaya da su Shehu Usman Dan Fodio suka yi. Yarinya ta fito ta ga mutanen suna fama da matsaloli irin wannan na kidnapping da banditry, ta sadaukar da ranta ta yi magana. Wannan magana ta yana yawa waɗannan 'yan bandits ɗin da kidnappers nan su kama ta. To maimakon bandits su kama ta yau, sai a ce gwamnati Sokoto za ta kama ta. Wallahi idan wani abu ya faru da yarinyar nan, wallahi tallahi sai mun kai su kotu duniya.
Wato kotu.